Me ya jawo ƙarancin kishin ƙasa tsakanin matasan Najeriya? Wa ya gaya ma ana mutuwa a kan Najeriya? Ba zan taɓa sadaukar da rayuwata a kan wata aba ba a kan Najeriya, tab! Waɗannan ne ire-iren lafuzzan da aka ji suna fitowa daga wasu matasan Najeriya da ke nuna tsantsar ƙarancin kishin ƙasa, musamman a shafukan sada zumunta cikin 'yan shekarun nan. Kai ƙarewa da ƙarau ma cikin 'yan watannin baya an ga wasu matasa a Kano na ɗaga tutocin ƙasar Rasha lokacin zanga-zangar nuna adawa da yunwa. Wasu da dama sun fassara hakan da ƙoƙarin fito da fushin da suke da shi a kan shugabanni da ita kanta Najeriya. Shin me yake faruwa matasa ke fitowa fili suna yanke ƙauna ga ƙasarsu, mahaifarsu kuma tushensu? Me ya yi zafi har matasa ke dawowa daga rakiyar Najeriya? Wani ɗan gwagwarmaya da wayar da kan matasan Afirka a Najeriya, Comrade Abdulmajid Sa'ad, ya ce lamarin abin tsoro ne kuma idan haka ta ci gaba Najeriya ta kama hanyar rasa makomarta kenan. Ba kalmar da za a iya amfani da ita domin nuna muhimmancin kishi na matashi a kan ƙasarsa, domin shi ne abin da ake cewa makomar ƙasa a hannun matashi. Sai dai Dr. Kole Shettima, darakta a gidauniyar MacArthur, ya ce ba shakka batun raguwar kishin ƙasa tsakanin matasa gaskiya ne, amma matsalar ta karaɗe ƙasashe da dama ba wai Najeriya ba. Matasa ba su ga hujjar yin alfahari da Najeriya ba. Comrade Abdulmajid, babban jami'i a wata ƙungiyar wayar da kan matasa mai suna Youth Global Vision for Peace in Africa, ya ce matsalar ta ƙara ta'azzara ne tun bayan komawar Najeriya mulkin dimokuraɗiyya a 1999. Ya ce gwamnatocin ba su mayar da hankali wajen samar da ilimi da walwala da jin daɗin matasa ba. Dr. Shettima a nasa ɓangaren ya ce matasan da suka taso ba su san daɗin Najeriya ba, ba su san yadda aka sha wahala aka yi yaƙin neman 'yancin ƙasa da gwagwarmayar da aka yi ba, irin yadda mutane suka mutu, irin wahalolin da mutane suka sha, waɗansu ma an sa su a gidan yari. Wannan duka ba su sani ba, inji Shettima. Bugu da ƙari gwamnatocin ba su mayar da hankali wajen yin dokoki da suka dace ba da za su inganta rayuwar matasa. Comrade Abdulmajid ya ce, idan ka lura a 'yan shekarun nan da suka wuce matasa sun fahimci barazana ta fuskar ilimi, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar tsaro, har ma alƙaluma sun nuna, kusan Najeriya ce ta zama cibiyar talauci a duniya. Shettima ya ce kusan za a ce Najeriya nan ba ta yi wa matasanta abin da ya kamata a ce ƙasa ta yi wa mutane ba. Ra'ayin jami'an biyu sun zo ɗaya a kan cewa matasa ba su ga hujjar da za ta sanya su riƙa jin alfaharin kasancewarsu 'yan Najeriya ba. Amma kuma in muka duba dattawa da tsofaffi waɗanda suka sha gwagwarmayar neman 'yanci da faɗi-tashi da yadda aka kulle mutane da sauransu, za a ga ƙasa ta ba su 'yanci kuma sun samu ilimin da za a ce mai kyau ne, sun samu aikin yi, haka ma sha'anin sana'o'i da sauransu, Najeriya ta ba su. Amma idan aka kwatanta da matasanmu na yau za a iya cewa ba su ji daɗin waɗannan abubuwa ba. Ƙwararren ya ce kusan komai da komai suke yi wa kansu, rayuwarsu na cike da wahala, shi ya sa ba su da wannan kishi na jin cewa Najeriyar nan tasu ce, inji shi. Yayin da Comrade Abdulmajid ya ce ba mamaki zaizayewar kishin ƙasa a zukatan matasa na da alaƙa kai tsaye da yadda gwamnati ta tanadi makomar rayuwar matasa. Akwai babban hatsari. Ɗan gwagwarmayar ya ce hakan zai iya sanya matashin da ba shi da zurfin tunani shiga hanyoyin aikata laifi da bore da kuma nuna bijirewa ga ƙasa. Ya kuma ce in ka lura za ka ga matasa da su ake amfani wajen kawo barazana ga harkar tsaro, da su ake amfani bangar siyasa, da su ake yin amfani wajen aikata abubuwa daban-daban na laifi. A cewarsa hakan na sanya matasa su yi ta rige-rigen fita daga ƙasar zuwa ƙetare a matsayin 'yan cirani ta kowace hanya. Dr. Kole Shettima ya ce babban hatsarin rashin kishin ƙasa shi ne idan wani abu ya taso da ke buƙatar sadaukarwa da yin tsayuwar da ta sanyar Tsayuwar daka da sayar da rai domin fansar al'ummar ƙasa, matasa ba za su ga dalilin da zai sa su je su hidimtawa ƙasar ba. Comrade Abdulmajid Sa'ad ya ce kusan kullum ƙungiyarsu na samun rahotanni na yadda matasa ke ci gaba da tsallakewa suna barin Najeriya. Matasa a kodayaushe da waɗanda suka yi karatu da waɗanda ba su yi ba, kullum neman hanyar ficewa daga ƙasar suke saboda dusashewar kyakkyawar makoma. Comrade ya ce, idan haka ta ci gaba za a wayi gari an rasa kyakkyawan shugabancin da zai zo ya gina ƙasa. Ka ga an samu shugabanni suna kwashe dukiyar ƙasa ta haramtacciyar hanya, kuma suna haɗa baki da wasu marasa kishi ana cutar da ƙasa. Dr. Shettima kuma ya ce idan abin Allah ya kiyaye wani yaƙi ko wata masifa ta taso wa ƙasar, su ba za su ga cewar wannan yaƙin da ya tunkaro Najeriya nasu ba ne balle har su shiga, sun yi tsayin daka da zai tabbatar ƙasarsu ta yi galaba, ko aiki suke yi ma za ka ga aikin kawai rabi-da-rabi suke yi saboda babu wannan kishin a jikinsu.